Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wani application wanda ga da dukkan masu amfani da waya iPhone da kuma Android za su yi amfani da wannan application din baki da cikin wayoyinsu, domin zai sauƙaƙa musu dukkan waɗansu ayyuka da suke a cikin wayoyinsu kuma a zahiri haka. Misali, wannan application din ga dukkan wanda suke a cikin kasuwa, musamman ma irin storekeeper wanda suke ajiye kayayyaki haka, ko kuma wanda suke lissafin kayayyaki manya-manya haka, za a gansu an jera su da yawa. Za ga mutum yana ta ƙoƙarin ya lissafa wannan kayayyakin, sannan yana ɗauka calculator yana lissafa. Sometime ma wani lokacin bayan lissafa kuma zai samu matsala, ko kuma wanda suke irin da gidan gona haka, ko kuma suke so su lissafa wani abu mai yawa. To amfanin wannan application ɗin, dukkan adadin kayayyakin da ke so kai lissafi, directly kawai da ka saita da wannan application ɗin, ka ɗauki hoton wannan kayan, shi wannan kayan zai lissafa ma kayan nan ko kuma wannan adadin kayan duk yawan su a lokaci ɗaya. In dai kayan sun fito baki ɗaya, zai lissafa su, ko da ce katan ya kai katan dubu kaza ko kuma miliyan kaza, lokaci ɗaya wannan application ɗin zai taimaka ma. Kuma irin crates ɗin kwai, ko da kai kada adadi kaza, shi wannan kwan ko kuma wannan application zai lissafa ma, ko kuma duk wani abu da yake da wahalar lissafi haka dai. Za ga wani lokacin mutum yana so ya lissafa abu, amma saboda yawan abin za ga ya rasa yadda zai, dole sai ya kasa guda biyu, wani ya lissafa nan, wani ya lissafa nan. To shi wannan application ɗin dukkan su zai iya haɗewa a lokaci ɗaya ya lissafa ma. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka ne suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Kamar yadda na faɗa muku, wannan application ɗin dukkan wanda suke amfani da waya iPhone da kuma Android za su iya amfani da shi. Bayan nan za a je muku link na application na wajen description da wajen comment, sai ku duba gwada review sa ga na ci ga link na application ɗin, sai ku taɓa ku download na application ɗin. Bayan nan zai muku misali da application na iPhone ne, amma normal yadda na yi amfani da na iPhone da haka za ka yi amfani da na Android ɗin baki ɗaya. Abin da aka yi shine, bayan ka yi download na application ɗin, kawai sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, za ga yana ta tambayar ka abubuwa ga kawai sai ka taɓa continue da kuma allow, kamar yadda ka saba buɗe sabon application kenan, kamar yadda kuke gani. Normal kamar yadda ka saba buɗe application, sannan za ka iya sassaitawa kawai da kanka. Ya kawo maka haka talla, za ga can sama ga wata alamar cancel, to sai ka cancel haka. Bayan nan shine zai buɗe ma. To bayan ya buɗe ma, yanzu misali zai kawo ka nan haka, shine asalin yadda application ɗin yake. Bayan nan tsakiya za ga wata alamar kyamara. Da ranar kana so ka lissafa waɗansu kaya, adadin kayan, abin da aka shine aka zo daidai inda kayan suke. An ka zo daidai inda kayan suke, kawai sai ka taɓa alamar kyamara ɗin nan. Bayan nan sai ka saita kayan, ka ɗauki hoton su. So anan sai ka jira zai buɗe ma normal. Idan ya kawo ma haka ma, ka iya taɓa got it ko kuma cancel ko kuma dai duk wani abu, ƙarin bayani ne dai, normal kamar yadda ka buɗe sabon application. Kamar yadda kuke gani, zan lissafa wannan kwan. Duk wani abu da yake so ka lissafa, kawai zaka zo daidai wajen sai ka ɗauki hotonsa. Kana ɗauka hotonsa, sai ka taɓa gurin guda ɗaya. Da yake ni ina so in lissafa kwan ne, to zaka taɓa kwai ɗaya. Idan katan ne, sai ka zo daidai katan ɗin a jikin hoton kenan zaka taɓa. Misali, sai ka taɓa haka. Da zarar ka taɓa, zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, sai ka saita, sai ka faɗa masa a yaya kwan yake kuma a yaya katan ɗin yake. Misali, idan a kwance ne, sai ka saita, za ga anan wata kibiya ta ɗan fito haka, sai ka ɗan saita ta haka. Idan a saite, idan a kwance yake, idan ma a tsaye yake, anan zaka iya saitawa saboda ka tabbatar masa a yanda kake so ya lissafa ma kayan baki ɗaya. To bayan ka saita, kamar da kuke gani, za ka count anan ƙasa, sai ka taɓa count ɗin. Kana taɓa count anan zai nuno maka, za ka iya taɓa OK ko kuma don't allow, yanda kake buƙata ya lissafa ma. Nan idan kuka lura, ya lissafa min akan 45. Abin da ya sa ya lissafa min akan 45, ya lissafa min da kwan da kuma abin da yake a ciki, saboda ban yi lissafin daidai ba, ko in ce ban taɓa daidai ba. Da farko maimakon taɓa na farko na, sai na taɓa na tsakiya. Idan taɓa na tsakiya kuma, wannan abin sai ya zo ya gewaye har wannan abin na ciki, shi yasa ya lissafa min gaba ɗaya guda 45. Amma yanzu zan sake, zaka iya kansalewa haka. Bayan ka kansale, ya ƙara ɗaukar hoton. Misali, hanya mafi sauƙi, bayan ka zo daidai ka ɗauki hoton haka, sai ka zo daidai gurin da kake so ya fara lissafa. Misali, zan fara taɓa na farkon nan. Ka gani, kamar da kuke gani, na taɓa na farkon, sai zan saita shi a tsaye haka, tunda a tsaye yake haka. Bayan nan kawai sai ka taɓa count ɗin nan. Kana taɓa count, za ka ya fito ma anan shi ma 39. So misali, idan ma kana tunanin wancan zai baka matsala, zan iya gwada da wannan. Misali, sai ka zo daidai wajen da yake so ka lissafa, kamar da kuke gani wannan, sai ka ɗauka haka. Bayan ka ɗauka, sai ka taɓa guda ɗaya wanda kake so lissafa ma a yanda taɓa JPG ɗin haka. Bayan ka taɓa, za ga save image ɗin nan, sai ka taɓa save image.
Kamar yadda na faɗa muku, saboda waya iPhone ce shi yasa take nuna haka. Bayan nan misali ko da a ce ka yi count ɗin ko kuma ka lissafa da yawa, ko kuma ka lissafa da yawa ka rasa yadda za ka yi lissafin sabon kamar ba daidai yake ba, kana so ya ma asalin lissafin abin da aka yi shine za ga issue with counting ɗin nan, sai ka taɓa gurin haka. Bayan ka taɓa nan za ka sa Gmail ɗinka, sannan ka sa number wayar ka. Bayan nan zai baka dama ka sa hoto guda 10. Bayan nan za ka add photo ɗin nan, sai ka taɓa add photo. Bayan nan sai ka zaɓi adadin hoton da kake so ka ɗora wanda zai lissafa ma, ko in ce su kamfanin za su lissafa ma da kansu. Bayan nan sai ka sa Gmail ɗinka, bayan nan sai ka sa number wayar ka, bayan nan sai ka taɓa send ɗin nan. Kana taɓa send, bayan sun gama lissafa ma su turo ma da wannan lissafin da suka ma. To wannan application ɗin zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa ka yi lissafi daidai tare kana ta shan wahala ta yaya za ka lissafin wani abu da yake ƙanana ba, ko kuma wani babban shago wanda aka baka ka lissafin wani kaya ko kuma wani katan ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.